Uwarki wannan hidimar ta yi a kanki, ta zo ta saka miki pampers, ta saka miki menene, riga da wando. Kin hana uwarki bacci, kin hana ta sakat, kin hana ta abubuwa da yawa. Ta haƙura da abincinta don ke ci. Amma yau kin girma, samari sun zo neman ki. Sai kika ce ke ga wannan kike so, sai mahaifiyarki ta ce a'a, wancan ina baki shawara ki auruwa ne. Wallahi wata ta san zaɓin mahaifiyarta shine zaɓi, ta san cewa wanda uwarta ta zaɓa ya fi hankali da sanin ya kamata, amma ita wai soyayya ce ta ɗebe ta, wai ba ta son zaɓin mahaifiyarta sai dai zaɓin kanta. Kuma maimakon wata tabi uwar a hankali har sai uwar ta dawo ta gamsu da zaɓinta ita 'yar, ta lallaɓa ta, ta dinga neman, saboda iyaye suna da tausayi. Idan kika marerece kika nuna cewa fa in ba a aura miki wannan nan ba za ki wula, in ji gayu, ma'ana za ki mutu. Ta iya yiwuwa ta sauko ta ce ta yarda ki je ki auri wancan ɗin, ke ya zama kin yi auren bisa yardarta sai ki zauna lafiya. A'a, wata rigima za ta yi da uwar, ta yi faɗa da ita, wata ma ta daina cin abincin mahaifiyar, wata ma ta daina gaishe da mahaifiyar idan gari ya waye. Ni na ga yarinyar da ta yi wannan abu har uwar ta kawo min ƙararta, saboda uwar ta ce ga wanda za ta aura, uban ya ce ga wanda za ta aura, shikenan sai ta daina gaishe su. Garin ya waye yadda zai kintsa ya fita, ita ma ta kintsa ta fita, ba ruwanta da shi. To don haka sai kaga irin wannan auren bayan an yi shi, daga ƙarshe za ta zo ta dinga gwaltuwa a hannun mijin, ko babu wanda ita isa ta kai wa ƙara. Saboda dama wanda za ta kai wa ƙara a duniya su tausaya mata su ne iyayen. Duk wani ɗan adam a duniya da zai yaudare ki, na rantse da Allah ki sani ba zai tausayin ki ba wallahi lokacin da kika shiga bala'i in ba uwarki ko ubanki ba. Ki san da wannan. To duk lokacin da kika yi faɗa da waɗannan dattawan akan wani namiji, su sun sharo shekara 20 da ke, ko 18 ko 19 ko 22, duk wata ɗawainiya a duniya su ne suke ɗauka. Yanzu hi a cikin wata 6 ya ganki ya ce yana son ki, kuma idan kika tafi gidansa kin koma kenan har illa ma sha Allahu. Amma wai sai ki faɗa da wanda suka yi miki hidima shekara 20, ki rungumi wannan ɗan wata 6, shidanni ko bakwaini ne, oho, ki ɗauko ɗan bakwaini, ma'ana ki ɗauko namijin da wata 7 yanzu da fahimtar juna tsakanin ke da shi, sai ya fi miki mahaifiyar ke, fi miki baban ke, fi miki dangin ke, fi miki kowa. Wata ma dan rashin hankali ta ce wa mijin, ta ce wa yaron, kai mana shiri kawai za mu bar garin. Ta bi shi su bar gari gaba ɗaya da shi da ita. Wata fa tana yin wannan abin ne ma dan a zo ana ba da labari a ce ta ai wancan tana son wani, ai har guduwa ta da shi suka bar gari. To wannan abubuwan kuna raina su a cikin matsayin abubuwa, wallahi ba ku sani ba, kuma wasu rigingimun su ne suka sabbaba muku shi a cikin gidajenku. Don haka dole ne ki dawo ki higa taitayinki. Akwai yarinya da ta same ni, ta ce min ta lura abin da ya jawo rashin albarka a aurenta shine faɗa da ta da iyayenta kafin auren. Na ce to shawarar da zan baki, ki koma ki je ki nemi yardar su, ki ba su haƙuri akan abin da ya faru, su amintu da wannan auren naki. In ba haka ba za ki dimanci zama a cikin baƙin ciki da takaici. Dan ba zai yiwu ba ɗan adam ya ɗauki kai, wallahi ko ba wanda ya haife ka ba, a ce ka raini mutum Malam Usman shekara 25 da cinsa da shansa da suturarsa da maganinsa in bai da lafiya duk kai ne, amma rana ɗaya ya zo ya ma butulci ya je ya biye wani, dole baki zai kama shi. Dole ne Allah sai ya turo jarabawa a ciki, domin haƙƙi ne ka taka wanda kuma Allah ba zai bari.